Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai ka tari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ya mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zama ka wuce sukari. Duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, fitawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. Zan kawo muku fassarar ƙudiri da mai girma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya kawo a zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa. Domin shi Sanata Kabir Ibrahim Gaya ya tashi a zauren Majalisar Dattijai ya kawo ƙudiri akan yadda za a magance yawan satar jarabawa a makarantunmu gabaki ɗaya. Saboda gashi ku ji daga bakinsa lokacin da ya tashi a zauren majalisa yake kawo ƙudiri akan wannan maganar.
My distinguished colleagues, my name is Kabiru Gaya from Kano South, representing the good people of Kano South. Mr. President, I would like to commend the chairman of the committee and all the members of that committee. Most of them have a background of education, not teachers, and I believe they have done very good job.
A jawabinsa, Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ce, "Ya mai girma shugaban Majalisar Dattijai ta Najeriya, sunana Kabir Ibrahim Gaya daga Kano ta Kudu, mai wakiltar al'ummar Kano ta Kudu. Ya mai girma shugaban Majalisar Dattijai, ina so na yabi shugaban wannan kwamiti da kuma mambobinsa cewa dukkaninsu suna da masaniya akan harkar ilimi da kuma dabarun koyarwa. A gaskiya sun yi aiki sosai, Allah ya saka musu da alkhairi."
Another thing I've noticed, to my surprise, the comrade has a lot of energy to stand for 40 minutes speaking on the floor of the Senate. I thought he's too old to stand for that period. But I congratulate him for doing a good job, and I'm happy with the report. My only concern and worry is that on page 39 of the report, the first sentence or paragraph, whereby it reads, if we have the permission of the President, I can read it. It says that all written examinations should be online in both secondary and tertiary institutions.
Amma abin da na gano kuma ya bani mamaki shine yadda muka ɓata aƙalla kusan minti 40 muna tattaunawa akan wannan abu. Kasancewa dukkaninmu mun shige a ce za mu ɗauki wannan lokaci. Saboda haka ina mai musu addu'a kuma ina matuƙar farin ciki da wannan rahoto. Haka kuma abin damuwata da kuma ɓacin raina shine a feji na 39 na rahoton, a jimla ta farko, farkon sakin layi, idan mai girma shugaban majalisa ya amince zan karanta, inda aka ce duk rubutacciyar jarabawa ta zama an yi ta ta yanar gizo-gizo a makarantun na sakandare da kuma makarantunmu na gaba da sakandare.
I believe it's a good program projection, but it's too for now, but it's too early to have examinations in secondary schools online. So I think we should make amendments on those areas. Two, as earlier mentioned by the leader, that implementing these laudable programs, I believe the committee should find a way, best way possible in which we can implement this. I believe if we do, it To solve a lot of our problems in examination practice and having a better and qualified students in our universities. Thank you, Mr. President.
Na tabbata wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga al'ummar ƙasar nan tamu baki ɗaya. Amma tabbas a yanzu wannan ƙuduri ya yi mana tsauri. A yanzu a ce 'yan makarantunmu na sakandare za su yi jarabawa ta hanyar yanar gizo-gizo. Saboda haka ina ganin abin da ya kamata mu yi, mu gyara a wannan gurin. Bugu da ƙari, abu na biyu shine, kamar yadda mai girma shugaban majalisar ya ce, aiwatar da wannan ƙuduri ya kamata kwamiti ya samar da hanyar da za a aiwatar da shi. Ina ganin cewa idan har muka yi hakan, to tabbas za mu magance matsalolin satar jarabawa a makarantunmu, kuma za mu samu ƙwararrun ɗalibai a jami'o'inmu da shauran makarantunmu na gaba da sakandare da ma sakandare gabaki ɗaya.